ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wani mai tarin alkhairi da albarka na Litinin, daren Talata, 17 da watan Jumadal Akhira, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 47, wanda ya dace da 8 da wata na watan 12, watan Disamba, miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Adda'u Waddawa, ko ka ce Aljawabul Kafi liman sa'ala 'ani dawa'i shafi, wallafar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallacin na Al-Furqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai a wannan birnin na Tawa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wanda wannan kuma shine darasi na 89 a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna nan a cikin bayani da malam yake muna game da abin da ya shafi mummunan tasirin sabon Allah subhanahu wata'ala waɗan Annabi Adam a duniya da kuma alƙiyama. Yana daga ciki shine shedan yana samun tasiri da kuma ɗaukaka akan ɗan Annabi Adam da ma cin galaba, kana kuma yana amfani da hanyoyi da dama don ya lalata da ɗan Annabi Adam. Kasantuwar idan ya lalace, to kuma kiyama ba za ta yi kyawu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da sharrin shidan, ya kuma ba mu iko, ya ba mu ikon cin nasara a wannan ma'araka tsakaninmu da shi, ya sanya aljanna ce makomar mu baki ɗaya. Za mu tashi akan maganar da malaka wa idza shi'ta an ta'rifa zalika, bayan mun ga cewa yana amfani da kafa ta idanu da kuma kafa ta kunne da ta hankali wajen lalatar da mutum. To malai yana mana bayani akan cewa daga cikin bododi da yake umurtar mabiyansa akan su dage su riƙe, kar su yi sake da ita dan a cimma galaba da dan Annabi Adam, akwai boda ta kunne, akwai boda ta kunne, ta da duk za su bi su yi abin da za su yi, a ce kaka ji alkhairi da kunnanka. In ma ka ji alkhairin, to su cusanya maka wani abu wanda zai sanya ya cakuɗi na ɓarna da zai cakuɗi da wannan abun, har a waye gari ya kasance cewa mutumin ya samu lalacewa, baya jin abun da yake, baya karɓar abun da yake, waton shine ake ce ma gaskiya. Kana kuma koda ya ji gaskiyan kuma, to a yi amfani da wata hanya ta daban ta sanya maka kyamatar ita wannan gaskiyar. To shi ne mala yake cewa wa idza shi'ta an ta'rifa zalika, idan kana so ka gano maganganun da malam yayi na cewa ku shigar da ƙarya a cikin dukkanin, fi kulli qalibin, cikin dukkanin wani abu wanda suke surantawa, cikin wata kama da suke juya suke surantawa dan Annabi, kuma ya zamanto shine mai abu mai akhaf, abu mai sauƙi a gunsa. Sannan kuma ku fitar masa da gaskiya a cikin kowace kama.
Har ya je yana kiyamata kuma jin abu ne mai yauni. Sai ce to wa idza shi'ita, idan kana son an ta'rifa zalika, ka gano wannan karatun da malam yayi, fanzur ila ikhwanihim, to ka sanya lura da tunani da hankali game da sha'anin ƴan uwansu, min shayatinil insi, a cikin shedanin mutane. Domin shedanu kala biyu ne, akwai shedanu na aljanu kuma akwai shedanu na mutane. A cikin mutane akwai shedan, mutum ne da sifa ta mutane amma yana wakiltar shedan ne a wurin yayin da yake. Shi karansa kansa wani shedanin ne wanda in akwai sa to shedanun aljanun ba sai sun zo a wurin ba, shi kadai ya wadatar, shi kadai gayya, saboda lalacewarsa su shirga an kare da shi. To mal ka sanya hankali da lura akan mutane suka zama to shedanu. Kaifa yukhrijuna al-amra bil ma'ruf wan nahya 'anil munkar fi qalabi kathrati al-fudul. Kadiba yadda suke fitar da umarni da aikin ƙwarai da kuma hani da mummuna, shi ne mi wa'azi ko fi qalabi kathrati al-fudul. Al-qalab shine sura, a sura cewa surutu ne kawai. Idan mutum ya lalace a cikin al'umma, Malam Abu Sufyan, idan mutum ya lalace a cikin al'umma ko in ana wa'azi gane yake surutu na akai, kun gane? Sai ga kawai wancan malamin ya cika surutu. Idan umarnin sa za ka akan wani abin, kullun dai Allah ya ce, annabi ya ce, kullun dai kai wa'azi, kai kullun kaza, kai kullun kaza. In ma fira ake yi da an ga ka zo sai a ce to ga uban surut, uban tsayen can nan ta ku shuru kashi ji abin da ake dan zai yi mutane wa'azi. To daga lokacin da ka ji cewa mutum ya fara irin wannan magana a cikin al'umma, to malai na nuna cewa wannan fa shaidani ne a cikin shaidanu na mutane. Kun gane karatun ko? Sai su suranta masa a cewa yawan surutu ne ba wani abu ba ne. Haka na hani akan mummuna aiki suna ganin kamar surutu ne ake yi ba wani abu ba ne. Malai ce wa tatabbu atharatin nas, kuma sai suna ganin cewa shi karantarwa da wazantarwa da tunatarwa da ake wa mutane kamar ana bibiyar, ana ƙididdigar mutane ne, ana bibiyar halayensu ne. Ko kun gane? Ya aka yi kasan kaza? Yanzu akwai wani idan ya ji kayi magana akan wata qadiyya cikin qadaya al-ijtima'iyya, sai dinga tambayar kai, ya aka yi kasan kaza? Eh, ya aka yi kai kasan kaza? Kaga kuna bibiyar halayen mutane ne. Ko kun fahimta? Sai na ganin kamar a tatabbu atharati ne, bin ana kiddiga ne. Shi kuma bai san cewa ba abubuwan ba sa boyuwa wa mutane masu hankali. Shi da ke ganin cewa kamar yana boyewa, amma mu tar muke ganin sa, a tsirace muke ganin sa. Malik ya cewa wa ta'arrudu min al-bala'i lima la yutiq, kuma yana jefa mutane ga bala'in da ba sa iya doka ne. Kamar wa'azi sai na ganin kamar shi ke jayo duk rikici. Yanzu ka sa akwai wani tsabar dakikancin sa a nasa iya tunanin da ilimin cewa duk malamai su suka rikita duniya. Kuma da a nasa tunanin gani yake cewa malamai su suka rikita duniya, su kuma malamai suke seta duniyar, domin suke sai da mutane da wa? Da Allah subhanahu wa ta'ala. Ba yadda za a yi malami lalata duniya. Ba shakka al'umma mutane guda uku ne. Malamai suna cewa al-mujtama thalathatun, su mutane abin da ake cewa al'umma mutum uku ne. In suka gyaru to al'umma ta gyaru, in suka lalace kuma al'umma ta lalace. Mutane guda uku in suka gyaru to al'umma gyararriya ce da ikon Allah, in kuma suka lalace kuma al'umma ta lalace. Na farin shugabun ne, jagorori. Idan aka ce shugabun ne, su ne suke ɗaukar doka a tun daga kan shugaban ƙasa har kan hakimi na unguwa, har kan hakimi na unguwa. Idan suka gyaru to alamar ta gyaruwar al'umma. Ba yadda za a yi shugaban ne suna cin hanci da rashawa, suna zalunci, suna zinace-zinace, kuma al'umma ta zauna lahiya, bai yiwuwa. Abu na biyu, masu kuɗi. Idan ka ga al'umma masu kuɗinta sun daidaita, to alamar cewa ita ma al'ummar daidaita ta ce da ikon Allah.
A wani su ne malamai. Wa'annan su ne al'umma. In suka gyaru, al'umma ta gyaru. Idan suka lalace kuma, al'umma ta lalace. Allah ya tsare mu da lalacewar wa'annan mutane. Shi yasa ba a tsine wa malamai, ba a tsine wa masu kuɗi, kuma ba a tsine wa masu mulki. Addu'a ake musu akan Allah ya ƙara daidaitar da al'amuransu. Ne suka lalace, to al'umma tana ƙara shiga cikin lalaci ne. Allah ya kare mu. To yake cewa wata'arrudu min al-bala'i lima la yutiq, suna jefa mutane da bala'in da ba su iya doka. Wa ilqa'il fitani bainan nas, kuma suna sanya fitintunu tsakanin mutane. Sai suna ganin kamar a'a, yanzu kaga akwai suke ganin shi kalmar al-islam ita ce ta duk wani ta'addancin duniya. Akwai masu wannan tunanin cewa kalmar al-islam ita ce duk ta kawo wani ta'addancin duniya. Da an ce islam, yanzu ka lura hatta wannan ƙasar da take mafiya yawan ta lalatattu ne, Indiya. In aka tashi shirya film, in dai za a yi ta'addanci a ciki, sai a ɗauka a sa mutanen siffar musulmai, kamar dai shi musulunci wani symbol ne na nuna ta'addanci a duniya. Alhali shi kuma musuluncin, kalmar al-islam ai daga assalamu ne, zaman lafiya ake nishi. To suna ganin cewa kamar musulunci ko kuma malamai su ne ke jawo mutane fitintinu a fitintinu, wanda ba haka ba ne. Wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Ashe idan mutum ya zan shedani a cikin mutane, to wa'azi sai ga surutu ake yi. Shi yasa in ka zo kai huɗu ba mai zai sai ce kana taya mutane hoda, sai na ganin hoda ne aka yi mutane. Eh, su hoda ne ake, saboda shi a iya abin da ya ɗauka, bai ɗauka cewa ba nasiha ake dan a gyara. Shi a gusa kawai surutu ne, saboda mi? Shaidani ne. Sai na ganin a'a, wa'azin shi ke jayo watan kamar ana bibiyar mutane ne, ana bibiyar halayen mutane, kamar dai ana diddiga ne. Wani kuma zai ga a'a, kawai gani ake kamar ana jefa mutane da bila'i ne wanda ba sa iya dokawa. Wani kuma sai na ganin a duk rikicin duniya malamai ne. Malai ke cewa wa yukhrijuna ittiba'a sunnati, kuma suna fitar da bin sunnar annabi. Me sunna? Sunna shine tafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda manzon Allah ya rayu akai. To suna ganin fitar da sunna wa wasfa rabbi ta'ala bima wasafa bihi nafsahu wa wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam fi qabali at-tajsim wat-tashbih wat-takyif. Sai suna ganin bin sunnar annabi, idan ka dage wandonka, ka bar gemenka, ka yi aswaki da sauran sunnoni da manzon Allah ya karantar, kuma ka siffanta Allah da abin da shi Allah ya siffanta kansa da shi na sifofi, domin akwai sunayen Allah kuma akwai sifofin Allah. Sunan Allah daban, sifar Allah daban. Mun gane? Suna daban, sifa daban. Ana iya misalin a ce wane Muhammad misali ko Ahmad. Idan ka ɗauki misalin kalmar Khalid, suna ne, amma in ka ce Khalidun tawilun, Khalid dogo ne, kaga Khalid sunansa ne, amma tawilun fa sifarsa ce. To Allah na da sunaye kuma yana da sifofi. Allah ce walillahi al-asma'ul husna, Ubangiji da sunaye kyakkyawa. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i. Almuhim mu gano sunan Allah daban, sifar Allah daban. To Allah na da sunaye kuma yana da sifofi da ya siffanta kansa da shi. Kana manzon Allah ya siffanta Allah da sifofi. To siffantar da Allah da sifar da ya siffanta kansa da shi, da kuma siffantar da Allah da sifar manzon Allah da siffantar da shi, sai suna ganin cewa wannan fi qalabi tajsim ne, kamar ka sanya wa Allah jiki ne, wa tashbih kamar kana kwatanta Allah da wani, wa takyif kuma kana kwatanta yadda Allah yake ne. Wannan ahlul kalami su suke da wannan aqidar. Bin sunna yanzu in ka riƙe suna sai a ce wane mutashaddid, sai a ce Khawarij, sai a ce abin ne madkhali ne. Ka san yanzu da ka ji an ce mutum madkhali, to kawai ya ana ko mutashaddid, to ga da ake kawai ya riƙe sunna da kyawu.
Babu kaga mutum bai sai a ce kai yanzu wane baka cin goro, baka shan shayi, baka shan taba, baka yayi yawa. Kai kullun daga makaranta jallabiya, kullun daga har da izgiza maka, ka sanya wandon kananka, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Suna ganin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zamanto wani abu na izgilantarwa. Sai ga a'a, wani ya cika tsanani. Matarka kana zuwa sayayya ka saya mata kayan miya, kai kaza, sai ga a'a, ka tsananta mata. In ka sifanta Allah da sifofinsa kuma sai ga a kamar ka sanya wa Allah tajsim ne, jiki. Misali, Ubangiji ya sifanta kansa da sifofi, yake cewa wa qalat al yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim bal yadahu mabsutatan yunfiq kayfa yasha. Yahuda suka ce hannayen Allah a tankware yake, ma'ana matsayi yake, bai ba bai saki. Sai Allah ce an tankwafar da hannayensu, hannayen Allah suna sake, Allah yana ciyarwa yadda ya ga dama. Yace bal yadahu, sani dai hannayen Allah. Waye ce Allah na da hannu a nan? Kaga shi Allah shine siffanta kansa da mi sifa ta mi. To su ba su yarda a ce ya dawo, sai ba a ce bal qudratuhu, qudrar Allah ko amruhu. Kaga wajen gyaran gida sai aka bata idanu. Wayansu kasu siffanta Allah da abin da bai kamata ba, sai suka kore wa Allah abin da ya kamata su siffantar da shi da shi. Kana kuma at-tashbih, sai su kamanta Allah. Shi Allah laysa kamithlihi shay'un, bai da ba wanda ke kwa da shi, walam yakul lahu kufuwan ahad, ba wani wanda ke tamka da Allah, babu shi, babu shi. To sai suna ganin wannan kamar abin kamar an sanya wa Allah jiki ne. In ga ce Allah na da hannu, sai a ce ya za a ya ce Allah kai fartukinka da hannu kuma kai da hannu, ka kamanta Allah da. To shi kamar yana wannan kuskuren fahimta ne. Kuma wannan ita ce aqidar Mu'tazila fa. Galiban su ba Mu'tazila ne wajen aqida muna da matsala da su. Shi yasa duk in ba aqidar Ahlus Sunna zaka yi ba, aqidatu Ahlus Sunna ko, to duk in ba ita bace a ɓangaren aqida ka samu matsala da Allah. Akwai mutane da muna da fahimta da su a fiqihu, muna tafe da su mazhabar Malikiyya ko a tafi akan aqwalur rajiha, amma kuma akwai in aka zo ɓangaren aqida sai ka tarar cewa wawaye ne, ba su da hankali. Nan daga lokacin da mutum Allah ya ce yana da kaza, sai ka kore masa, ka karetar da Allah. Mun gane ko? Malai yake cewa wat takyif, da kuma kwatanta Allah, sai ga an kwatanta yadda Allah yake, shi kuma ba haka ba ne. Ana bayanin yadda shi Allah ya bayani, domin bayanin da kake ba naka ba ne, bayanin Allah ne. Wa yusammuna uluwallahi ala khalqihi wastiwa'ahu ala arshihi wa mubayinatuhu li makhluqatihi tahayyuzan. Kuma suna kiran cewa ɗaukakar Allah, ya ce Allah ya ɗaukaka akan halittarsa, kuma ya daidaita akan al'arshi, wa mubayinatuhu li khalqihi, da kuma rabuwarsa da halittunsa, baya da bambanci da halitta. Tahayyuzan, suna ganin kamar an sanya wa Allah wuri ne. Ma'ana Allah shine ya ce Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa, Ubangiji mai rahama ya daidaita akan al'arshi. Sai sufaye da suka ce a'a, Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa ba ana nihin Allah ya daidaita ba akan al'arshi, ai istaula ne, ba istawa ba ne, istaula ne. Shi yasa al-Imam Malik yake cewa, rahmatullahi alayhi, ke cewa tawilin wannan abun kuskure ne, sannan kuma wasu'alu anhu bid'atun. Wajibi ne kan cewa Allah ya daidaita akan al'arshi, ya Allah ya daidaita bai shafe ka ba, baka da alaka da shi, baka da alaka da shi. Abinda ake da buƙatar shine kai mi kai imani. Yanzu ba rashin lafiya mutum yake yi ba, ya je asibiti sai a ce za a masa allura, haka ne? Sai ce to ina ne warakar yake a ciki? Kaga baka damuwa da warakar a cikin allura, kai dai buƙatar ka samu mi, ka samu lafiya. To kuma buƙatar mu Mun yarda da abin da Allah ya faɗa cewa ya daidaita akan al'arshi, amma ya yake? Wannan kuma al'amari da ya shafi shi Allah subhanahu wata'ala. Mun bace wannan karatun ko? Sanan wastiwa'ahu 'ala al'arshi, da kuma daidaituwa akan al'arshi. Na farko, uluwallahi, da kakar Allah. Shi da Allah ke cewa sabbih isma rabbikal a'la, ai al'a'la sifatan da duk wa qudratan da komi ne. Sifar Allah ta ɗaukaka, ƙudurar Allah ta ɗaukaka, komi na Allah al'a'la ne, yana sama. Shi ya sanya a sallah kake cewa subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Kaga al'a'la ne cewa Allah yana sama. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, kad nazzala daga sama ne ko daga ƙasa? Daga sama ne. Subhanallazi asra bi abdihi layla min al-masjid, kaga asra kinnan da ya tafi da shi daga can ne ke juya da al'amarin sa. Ashe Allah sama yake. Wata rana shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba ganin wata baiwa, yake tambayar ta, aina Allah, a ina Allah yake? Tace fis sama'i, Allah yana sama. Sai Annabi ya ce wa mai ita, a'tiqaha fa innaha mu'mina, in tadda ita mai imani ce. Ashe kaga duk wanda bai raba cewa Allah yana sama, to ya ƙaryata Alqur'ani. Sai ka ji mutum ya tara daƙiƙan jahilai a gabansa, sai ya ce ai Allah yana ko ina. Ce ai Izala sun ce Allah yana sama, ya daidaita akan al'arshi, ba su fahimci abun ba ne. Kuma wai shi shine ya fahimta, ya fi manzon Allah fahimta, saboda ya kai dai daƙiƙi kawai. To da haka Allah yana sama, ya ɗaukaka akan halittunsa. Allah ya ɗaukaka akan halittunsa, sannan kuma ya daidaita akan al'arshi daidaituwa da ta dace da shi. Sannan kuma Allah ya rabu da bayinsa, ba wani abu na bayu da yake kawa da na Allah, babu shi. Babu wani abu na Allah da yake kawa da na bayinsa. Kayan bayi daban, kuma kayan Allah subhanahu wataala daban. Mun fahimta? Ka gano cewa akwai matsala cikin al'amarin sha'anin aƙidar wasu mutane. Sai a ce a'a, ai Allah yana ko ina. Kaga idan aka ce Allah yana ko ina, to bal ma akwai wulakantarwa da cikin sha'anin Allah subhanahu wataala. Yanzu kaddara misali, kaddara mutum ne zai zo sai ya tambaye ka ina babansa, ko ina, sai ya tambaye ka cewa na ga babanka a mashaya, gidan giya. Tsakaninku da Allah, nan yabo ne ko kuma reni ne? Wulakantarwa ce. Na'am, a ina wani sai a ce yana mashaya, ko yana gidan karuwai, ko yana cikin gota. Wannan ka yaba shi ne ko kuma ka abun nan ne, ko ka wulakantar da shi? Wulakanci ne. Ashe cewa Allah yana ko ina wulakantar da Allah ne. Idan ka ce ko ina kin fa, to ka dush tana ko ina ce, dush tana ko ina, ko ina ce. In ka ce ko ina, gidan giya ma ko ina ce. In ka ce ko ina, gidan karuwai ma ko ina ce. Kun baita? To kaga ashe akwai hadarin cewa Allah yana saman al'arshinsa, ya daidaita akai, amma iliminsa yana ko ina. Ba abin da ake ko ina face yana sane. Wannan shine aqidar mu, kuma akai muke rayu, kuma akai muke fatan Allah ya kashe mu akan ta. Mun gane ko? Sannan kuma ƙoƙarin daidaita yi wa Allah wuri, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Misali, a kujerar mai aski da kujerar mai aski da kujerar shugaban ƙasa ɗaya ne? Ba duk kujeru ba ne. Me bambancin su? Ka taɓa gani wanda ya zaka ya aza takarar kujerar aski? Na'am, ka taɓa ganin wanda ya zo takarar kujerar aski? Babu. Shugabancin ƙasa ba neman sa ake diya-diya, amma kuma duk ba abin da ake neman kujera ce, ko kujera ba ce? Ashe akwai bambanci tsakanin kujerar mai aski da kujerar shugaban ƙasa, kuma dukkanin sunayen su biye kujera ce.
To me ya sanya mutane suke neman shugabanci, suke neman kujerar mai shugaban ƙasa, ba sa takarar ta mai aski? To kaga ya nuna cewa ashe dan Allah ya siffanta kansa wata sifa, kuma aka waye gari kana da wannan sifar, to ba ɗaya bace da irin ta Allah. Misali yanzu Allah yana inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalatha. Daga cikin sifar Allah, Allah yana so, ya ce wallahu yuhibbul muhsinina. Allah yana ƙaunar masu kyautatawa. Allah yana dariya. Mun baita duka wannan sifa ce ta Allah, yana dariya, sifar Allah ce. Sai ka ce a irin da yake yin dariya Allah yake dariya, sai in ce maka a'a, dariya ta daban, ta Allah daban. Ya Allah yake dariya ban da alaka da ita, na yarda da cewa Allah yana dariya, ban sani ba, amma na yarda na ga musu cewa Allah yana dariya. Dalili, saboda annabin sani ce manzo Allah ya ce Allah yana dariya. Mun fahimta? Yana san ba ai ba ne bambanci, akwai bambanci tsakanin kujerar mai aski da kujerar shugaban kasa. To walillahi al-mathlul a'la, dariyar Allah daban, shi Allah shi ya san yadda yake yin dariyar, amma dai na yarda na gamsu yana yin dariya. Ba tabbata ba ne dariya ta zamanto irin ta dariyarka, dariyarsa. Misali na gaba dan mu gano cewa da ganganci ne da kuma rashin kafa'inta ke sa mutum ya siffanta Allah da kansa. Yanzu mota ba ta da hannu? Mota ba ta da hannu? Ƙofar mota ba ta da hannu? Yanzu tsakaninka da Allah, da ƙofar mota da ƙofar da hannun ƙofar mota da hannunka, wanne ya daraja? Ba duk hannaye ba ne? Na'am? Ai hannunka hannu ne ko? Shi ba can ba hannu ba ne? To da hannunka da hannun ƙofar mota, wanne yake daraja? Amma ai kuma duk sunan su guda, hannu ne. Misali na gaba ku gano cewa akwai wata tsakanin halittar da Allah ya maka da kuma sifar da Allah ya siffanta kansa da shi. Misali yanzu tsakaninka da Allah, da matarka da matar shugaban ƙasa ɗaya ne? Da matarka da matar shugaban ƙasa ɗaya ne? Eh, me bambanci? Ku saura, yadda matar shugaban ƙasa take ɗauka ciki, haka yadda matarka take ɗauka ciki, haka matarka take ɗauka ciki. Yadda matarka take haihuwa, haka matar shugaban ƙasa take haihuwa. Yadda matar take naƙuda, haka matar shugaban ƙasa take naƙuda. Yadda matar take shayarwa, haka matar shugaban ƙasa take shayarwa. Amma kuma suna da bambanci. Dan in matar shugaban ƙasa za ta zo wajen gaisuwar rasuwa, matar ka tsira take sai ta hita. Haka ne? Amma kuma suna su mata. Eh, wacce in za a kira sai an ce première dame, matar gawa. Eh, kun bai ci bambancin? To don haka idan Allah ya siffanta kansa da sifa, to idan ka siffanta mutum da irin wannan sifar, to ka wulakantar da Allah. Bari ma ku misali. Sai a ce wane wane dare sa irin ta biri ce. Tsakaninku da Allah, yaban sa aka ko kuma koshe shi aka yi? Eh, an kushe shi. Idan ka ce kai wane harshensa irin na kare, yabo ne ko kushewa? To kare bai da harshe? Mutum bai da harshe? Ai amma akwai bambanci tsakanin harshen kare da kuma harshen mutum. To shi da Larabawa suke cewa al-ishtiraku fil asma la yaltazimu al-ishtiraku fil haqa'iq. Wai dan abu sun yi dace da suna, to hakikanin abun ba ɗaya ba ne. Hakikanin abun ba ɗaya ba ne. Misali, bari in baka wani misali guda har yau ka gano. Da miliyan guda na sefa da miliyan guda na naira ɗaya ne, amma kuma duk miliyan miliyan ne, ba ɗaya ba ne. Don sun daidaita a miliyan, a suna, valar kisu ba ɗaya ba ce. To naka idan Allah ya siffanta kansa da sifa, mu wajibi da mu imani. Bai zan dole ba sai mun san yayi wannan sifar, ya wannan sifar take. To Allah na da sifofi da dama, ya siffanta kansa cewa yana dariya, kuma Allah yana farin ciki, kuma Allah yana kyama.
Kun baita kakkai tawili min ghairi ta'wilin wala tahrifin wala ta'til, kakka musanya kace a'a ga abin da Allah yake nihi. Yanzu da kai da manzo Allah wanne fi kusa da Allah? Sai ya fassara ya ce a'a ga abin da fa ake nihi. To kaga kana son ka ci gyararwa manzo Allah, kuma cin gyaran annabin Allah kafirci ne. Cin gyaran annabin Allah cikin karatu kafirci ne. Kayi kaɗan har yanzu uwarka bata haihe ka mai cin gyaran manzon Allah babu shi a duniya sallallahu alaihi wasallam. Malace wai sammuna nuzulahu ila sama'id dunya wa qawluhu man yas'alni fa u'tiyahu taharrukan wa intiqala. Sai su sunantawa sabkar Allah zuwa sama ta duniya. Daga cikin sifar Allah, Allah yana sabkowa a sama ta duniya, kamar da annabi yake cewa yanzu rabbuna tabaraka wa ta'ala, Ubangijinmu mai girma da ɗauka yana sabkowa a cikin kowane dare, duk dare na Allah, duk dare sulusul akhirikin dare, ɗaya cikin ukun dare. Ka san fa hanyar da so su gano sulusul akhir ba, ya zai yi lissahin sulusul akhir? Idan kana son ka gano wanne ne sulusul akhirikin dare, to sai ka lissafa daga sallar, daga faduwar rana zawwa sallar subahin. Yanzu misali rana tana faɗuwa ƙarfe 6 da minti ko 7 ko 9 haka, to subahin kuma tana alfijir yana ketowa 5:30 da wani abu ko, masha Allah. To sai ka lissa da ƙarfe 6 nan, sai ka lissafa 7, 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5. Awa nawa kenan? Awa 11. Sai ka raba awa 11 so uku, sai su baka awa nawa nawa? Awa nawa? Uku da wani abu ko huɗu kenan. Kaga zuwa ƙarfe 3n dare, 3, 4, 5, kafin ukun dare shine sulsul akhirkin dare, kafin ukun dare irin ƙarfe 2 da wani abu kenan. Kun baita? To a daidai wannan lokacin 2 da wani abun, Allah yana saukowa a sama ta duniya, yana cewa ina wanda ke buƙatar gafara da gafarta masa, ina wanda ke da buƙata yake roƙo na fa u'tiyahu in basa. Kamar ka zo ne ka ce ma babanka saya min cakwala, ba ni ƙadago, kaga haka tsaye zai sai mika mako. To walillahi al-mathlul a'la, in ka tashi daidai wannan lokacin ka ga wa Allah buƙatar ka, to Allah zai baka wannan, zai biya maka wannan buƙatar. To sai suna wannan abun cewa taharrukan, kamar Allah yana motsi, kamar Allah yana movement, yana motsawa. Tuna ai sabu kowa sai an motso. Kuma su a nasu tunani saboda dakikanci ganin su kamar fadar Allah kamar fadar shugaban kasa ce, wanda in ya hito babu kowa fa, in ya hito shi kenan fale ta kare ko. In zai fito zai fito ne da komi nasa. Suka ce a'a, ba Allah ba ake nuhi, rahamar Allah take sabka. Suka ce a'a, ka a ce Allah, kuskure ne a ce Allah, eh kuskure ne a ce Allah, sai a ce a'a, rahamar Allah tana sauka. To sai malaman sunna, wannan ne fa su Muhammad bin Abdul Wahhab, kafin su Ibn Taymiyyah, su Ibn Qayyim suka ta da'awa akai, suka ta buguwa akai, su Imam Ahmad bin Hanbal. In ka ce rahamar Allah ta saboda, to ita rahamar Allah dama ana roƙonta, ana ce kamar ka ce rahamar Allah ta maka wani abu. Yanzu misali, bari ba ku misali, kujerar shugaban ƙasa, sai a ce shugaban ƙasa ya bar kujerarsa ko kuma motarsa da yake takawa, sai ka zo ka ce ranke daɗe, ina nema a bani kwangila, tana jin ka? Kaga ya nuna cewa baka da hankali. Eh, sai su ce rahamar Allah ce take sabka, ba Allah ba da kansa. Kaga wannan kuskure ne. Shi kuma ana cewa yanzilu rabbuna, yanzilu rabbuna, rabbuna kinnan waye? Allah. Suka ce a'a, kuma suka ce a'a, ba Allah ba ne, suka ce malakun min mala'ikatihi. Sai dai a ce yanzilu malakun min mala'ikatihi, wani mala'ika yana sabka cikin mala'ikun Allah, shi ke zawwa sama ta, sai shi ke zawwa, sai ya ce ina wanda yake roƙo, sai ce ana roƙon mala'iku kenan. Ya halitta ka roƙi mala'ika? Ya halitta ana roƙonsa? Ba a roƙon mala'ika.
Wannan dai abin da ba su sai a ce Allah ne yake sabkowa, shi da kansa yake sabkowa. To ya yake sabkowar? Wannan ba naka ba ne. To dan mi ne mutum bai tambaya ya matas take ɗauka ciki? Na'am, bai sani ba. Ko akwai wanda sani? Bai sani ba. Shi kansa maniyin bai san ma miye ba, kawai yana da ganin sa. To kaga in akwai hankali, kawai in aka ce maka annabi ya faɗa ko Allah ya ce, kakai tawili kawai. Da sai suna ganin cewa a'a, wannan magana cewa Allah yana san kowa taharruka, an sanya mu Allah yana motsi, wantiqalan kuma Allah yana intiqali. Intiqali shine ya bar huri, kamar suka ce a idan aka ce Allah yana ko ina ko yana saukowa, kenan yana baro al'arshi ya zaka kuma ya koma, yayi intiqal, ya zo ya koma, ya ce ya dawo. Kaga sun siffanta Allah da mi kuma. To in aka ce Allah yana ko ina kinnan har yau, in aka ce Allah yana ko ina kuma har yau, sai ce a yana saukowa dare sulusul akhir, sai ce a to wata shuba suka jiwa mutane, suka ce in aka ce Allah yana saukowa cikin dare, to ai daren Niger ba ɗaya ba ne da daren America. Kun baita daren Niger, ai sulusul akhir dare ya bambanta na Makka ba ɗaya ba ne da na Niger, na China ba ɗaya ba ne da na America. Kowanne da lokacin su, saboda faduwar rana yana da alaka da faduwar rana. Sai ahlu suka ce a yo ina hankalin su yake? Ya ake yi mala'ikan ɗaukar rai guda ɗaya ne, amma sai a samu mutum ƙarfe 9 da minti 15 ya mutu a Niger, kuma sai a samu su dubbannan mutane ƙarfe 9 da minti 15 su mutu a can America? Ya ake yin haka? Kun fahimta? Idan suka kawo shubha cewa a'a, in Allah ya sauko a Niger sulusul akhir kin dare, to America can dare kuma bai yi ba, tare in ta can zai kuma can. Sai ba su ce a'a, to in ba su fahimci karatun ba, to ya ake yi mutum zai mutu a Niger ƙarfe 9 da minti 15, kuma a daidai wannan lokacin wani na can ya mutu ƙarfe 9 da minti 15 a wata ƙasa? Ya alamar ya kasance? Kaga abin da ya fi shi ne kawai ka sallama ma Allah al'amuransa kawai. Sai suke cewa wa yusammuna ma wasafa bihi nafsahu min al-yaddi wal wajhi a'da'an a'da'a wa jawariha. Suna sunantawa abin da Allah ya siffanta kansa na hannu da huska. Allah ya sabata kansa da hannu a Qur'ani, ya ce bal yadahu mabsutatan ko was samawati matwiyatun bi yaminihi. Kaga da hannunsa ne ko wal wajh da kuma huska. Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajha. To a ada'an wajha su ba su ba a ce a'a, ba su ba a ce Allah da huska. Da Allah ce kullu shay'in halikun illa wajhahu, suka ce ba huska bace ake nihi a nan. Komi na halaka banda huskar sa, suka ce a'a, komi yana lalacewa banda kudurar Allah. Suka ce wajhahu na ana nihin kudura ce. Su ba su ba ce Allah yana abin da suka tabbatar ma Allah sifa guda bakwai ne kawai ba dos as-sam'u, al-qudratu, al-batn, wannan shine kawai suka siffanta. Shi yasa in ka ɗauko qawaidi can da aka daina karatu, kana budawa wannan abu zaka fara gani shine aya aqida su kawai. Wannan sifofin da ilimi da kudura da sifa da ji da gani, amma ba su ba a ce Allah na dariya. A'a, sai dai a ce kawai wani abu ne na daban, ba dariya bace ake ne. A ce Allah yana baya yuhibbu, Allah yana so. Suka ce ai inna Allah yuhibbul muhsin, suka ce a'a, ba so ba ne, ai inna Allah yujazil muhsinina, Allah yana sakan kawo masu kyautatawa. Su ba su raba cewa Allah yana ƙauna, saboda ai mutum ma yana so. To wannan shine kuskuren da aka samu. Sai suka siffanta wa siffofin Allah irin hannu da huska, suka ce a ada an sanya mu Allah gabobi wa jawari kamar da jiki. Kamar idan ka ce Allah na da hannu, to kana son ka siffanta kanka da Allah ne. Kun gane? Shi ne muka misalin kujerar shugaban kasa. Wa yusammuna ma yaqumu bihi min af'alihi hawadith, suna sunantawa abin da Allah yake yi na ayyukansa hawadith, abin da aka farar, abubuwan da aka farar, kamar abu ne wanda yake hadisa, abin da ya faru. Kenan suka ce a nan in har abin da Allah yake yi, misalin sai a ce Allah yana su hatta irin ruwan nan fa ba su raba cewa a mala'ika ne ke saukarwa.
Saɓani kuma a fahimta cewa Allah shi ne ke ba da umarni a komai a hannunsa, kulla yawmin huwa fi sha'an. To a kudurar Allah ce take tahiya, ba Allah ba ne da kansa. To kaga an samu matsala, sai suna ganin hawadis, wanda in aka ce kuma hawadis ne, al'amuran Allah fararu ne, to kenan shi ma Allah akwai lokacin da aka abun nan ke sa. Shi yasa ai Allah ya kore a farkon suratul Hadid, sai ce huwal awwalu wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in qadir ne ko alim? Alim. Huwal awwalu shine wanda yake na farko, kakin shi babu kowa, laysa qablahu shay'un. Wa huwal akhir kuma shine na ƙarshe, ba wanda yake bayan sa. Wa huwal awwal wal akhir wal zahir, kuma shine wanda yake bayyane, shine wanda yake ɓoye, sai ce kuma shine akan dukkanin komi masani ne. Ai alimun bima yajri bainan nasi, duk abin da ke faruwa a mutane ya sani. Amma shi Allah yana istawa ala arshihi. To wannan karatun ne muka sha bamban da Mu'tazila da Khawarij da sauran duk wata ayyuka ta duniya wanda ba Ahlus sunna ba. Kana malik cewa ma yaqumu bihi min sifatihi a'radan, da kuma abin da Allah yake yi na sifofinsa kamar a'radan, abu ne wanda yake gittowa, yana biyowa ne. Idan aka ce Allah yana dariya, ashe akwai lokacin da baya dariyar. Idan aka ce Allah yana kyama, ashe akwai lokacin da Allah baya kyama. To kamar an samu Allah yana yin abu irin na mutane, ko kuma da shi da suke da a'rad. Kawai ka bar shi dai kawai, kaka ce Allah, ka ce kudurar Allah ko kuma rahamar Allah ko kuma wani abu dai wanda ba Allah ba. Ya za a ce Allah na dariya? So gusu bai kamata a ce Allah na dariya ba, saboda dariya sifa ce cikin sifofin dan Annabi Adam. To shi kuma sai Allah ya siffanta kansa, ko manzo Allah ya siffanta Allah cewa Allah yana dariya. To ba su da wannan abu ba. Wato wannan duka wata karatu ne da shedan fa yake sawa mutanen banza, sai suna yaɗa wa al'umma. Allah ya rufa mana asiri. Malai ke cewa thumma yatawassaluna ila nafi ma wasafa bihi nafsahu bi hadhihi al-umur, sai a waye sun kai zuwa koyar abin da Allah ya siffanta wa kansa da sifofi cikin wani al'amura. Sai a waye mutane suna cewa a'a, ba kaza ba, ba kaza ba, kaza ba. Wa yuhimuna al-aghmara wa du'afa al-basair anna ithbat as-sifat allati nataqa biha kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam tastalzimu hadhihi al-umur. Wa yuhimuna, kuma sai su rudar da al-aghmar, mutane da ba su da gogewa cikin karatu, su ne al-aghmar, mutum da bai goge, bai fahimci abu ba, wanda bai goge ba kan al'amari, tajruba ta rayuwa. Ka san ko cikin karatu akwai tajruba, to ba su goge ba, sai su rudar da su, sai a ce ah, Allah na da kafa. Hadisi ya zo cewa Allah yana da kafa. Cikin Ibn Kathir ya kasa ƙarƙashin fadar Allah da yake fada cewa yawma naqul li jahannama halim talati wa taqulu hal min mazid. Allah zai ɗauko cinan sa na kudura sai ya sanya, sai a ce ah, yanzu kai ka yarda Allah na da kafa, yanzu tumkiya da kafa, Allah da kafa, hasha lillah, subhanallah, sai rudade sai ya ce kaga bai kamata ba a danganta Allah da mi da kafa, alhali kuma annabi ne ya danganta, ya siffanta Allah da wannan sifar. Kai ka san matarka da matar shugaban kasa ba ɗaya ba ne, to haka ita ma wancan, walillahi al-mathlul a'la. Wa du'afa al-basair, da masu ƙarancin basira, masu rauni na basira, sai su rura da su cewa anna ithbata sifati, tabbatar da sifofin Allah, allati nataqa biha kitabullahi, wanda littafin Allah ya bayanin su, wa sunnatu rasulihi, da kuma sunnar manzo Allah, tastalzimu hadhihi al-umura, tana buƙatar wa'incan wayannan abubuwan, tana buƙatar ayi tawilin su. Baiwa a fassara komai yadda yake cikin Qur'ani, sai dai an yi tawili. Wa yukhrijuna hadha at-ta'til fi ghalab at-tanzih wa at-ta'zim, sai su fitar da wannan juyar wa ta'til, shine canzawa a cikin sifata sura ta at-tanzih, tsarkakewa, wa ta'zim kuma da girman masu lagari. A'a, sun tsarkake Allah ne akan abin da bai kamata a dangana shi da shi ba, kuma suna girmama Allah ne. Cikin karatun girman Allah bai kamata a siffanta Allah da kaza da kaza da kaza ba, a barwa Allah sifofi kaza kaɗai. Mun fahimta ko? Shi yasa karatun aqida yake da ma muhimmanci, saboda duk wanda ya kore ma sifar, ya kore wa Allah sifar da Allah ya siffanta kansa da shi, to an samu matsala. Wajen su girmama da Allah sai suka kore sifofin Allah, wanda shi ma wannan kuskure ne.
Malace wa aktharun nasi, mafiya yawan mutane kuma du'afa'ul uqul, suna da raunin hankali, suna da raunin hankali. Yaqbaluna shay'a bi lafzin wa yardunahu bi ainihi, sai su karɓi lafazi, su karɓi abu da lafazi da wani lafazi, amma kuma su mayar da shi da wani lafazi wanda shine tushen abun. Misali, cewa Allah yana dariya, sai aka ce a'a, Allah baya yin dariya, ma abin da ba dariya bace Allah yake yi, kamar kudurar Allah ce ake nihi a nan, ko kuma Allah baya so, a sakanya ce ake nihi. Kaga sun tashi daga wannan lafazin na gaske, su riƙe abin da ba shi bai kamata su riƙa. Sai ce qala Allah ta'ala, Allah yana cewa wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrifal qawli ghurura. Allah ce kamar dai haka ne, ja'alna li kulli nabiyyin aduwa, musu Allah muka sanya wa kowane annabi yana da makiya a cikin shedanun aljannu da kuma shedanun mutane. To dan sai Allah ya gabatar da shayatin al-insi wal jinni. To a nan ne wata mas'ala ta barke tsakanin malaman tafsiri, tsakanin shedanin aljanin mutum, shedanin mutum da kuma shedanin aljannu, wanne fi yi musiba, wanne fi cutarwa? Tsakanin shedan na mutum da shedankin aljanni, wanne ne fi zama tantiri? Eh, ai mas'ala ce gun malamai, da mutum da aljani wani sharri? Tsakanin mutum da aljani wani fi wani sharri, wafi wani mugunta? Wallahu ta'ala a'lam. A cikin abin da malamai suka amsa cewa me yasa Allah ya kawo aduwan shayatin al-insi wal jin, saboda shi shedanin mutum, to aljanin kansa da'a yake masa. In mutum ya gangara cikin mutane zan shedan na gaske, to aljannun ma shedanun aljannu suna masa da'a sai da ya faɗa. Kun fahimta? Wallahu ta'ala alam. To Allah yake cewa yuhi ba'dhum ila ba'd, suna wa junan su wahayi, zukhrufal qawli ghururan, zancan banna dan rudarwa. Fasammahu Allahu zukhrufan, sai Allah ya sunanta shi da az-zukhruf. Zukhruf shine abin da ake kawatawa da shi, abin kawa. Wa huwa batilun, Allah ce malaki ta kuma shi alhali ƙarya ce, ma'ana zancen ƙarya suke wa junansu wahayi don su batar da mutane, su ruɗa da mutane. Yanzu misali sai a ce maka ai waƙa ai wa'azi ce. Yanzu tsakaninka da Allah, wanda zai ɗauki gitar da piano yana rankwasawa ɗaya ke da yana kanta alƙur'ani, sai a ce maka ai shirin film ai tarbiyyantarwa ne ake, wai tarbiyya ta ka ba zuwa. Allah wadaran naka lalace. To wannan duka wa'azin shi dan ne. Sai ta ce ga wallahi ka san malam, da mu zauna muna lido saman muna, da mu zauna muna kallon mata mutane, gwara a dinga lido. Wannan wa'azin shi duka wa'azin shi dan ne. Akwai wanda sai ce a ai da ka zauna kana kallon abin da bai kamata ba na kallon kalle kalle na batsa, to gwara ka ɗauko lido kana yi. Wai shine hujjar shi. Ka san da jin wannan karatun ka san shi dan ya shiga cikin kwakwalwarsa. Malik ya cewa li'anna sahibahu yuzakhrifuhu, saboda ma'abuci wannan ƙaryar yuzakhrifuhu, yana shirya ta, yana ƙawata ta, wa yuzayyinuhu mastata, kuma yana ƙawata ta gwargwadon ikonsa, walqihi ila sam'i, sada kuma ya jefa wa mutun shi al-maghruri, wanda aka ruɗe rudu, wanda yake rudade bugagge. In ga ce al-maghrur shine bugagge. Eh, da kai kusa bugagge ko da Hausa ga ce mutum bugagge, to an samu matsala. Fa yaghtarru bihi, sai ya ruɗa wannan abun, sai ga ji kawai ya ce a ai an ce tunkiya da hannu da ƙafa, kuma Allah da ƙafa, subhanallah, sai tana ta abun nan kinsu. Wal maqsud, ma ce abun ruhi, anna shaytana, lalle shi shaytan, qad lazima thaghra al udhuni, ya lazinci, ya dako iyaka ko bola ta kunne. Ma'ana shi yana tsaye a iyakar kunnanka, an yudkhila fiha ma yadurru al abd, ya nace sai ya sanya abin da zai cutar da mutum a cikin zuci, a cikin rayuwarsa, wala yanfa'u, kuma bai amfanin sa. Sai ka je ce masa a'a, shi kawai ba abin da yake dan saurare wallahi sai yan waƙoƙi ne, kuma irin na gargajiya ne, saboda ka sayar waƙoƙi su Shata akwai yan wa'azi ciki, wai akwai wa'azi ciki.
Sai ce ai wa'azi yana ɗaukar magana, ko ya ce a'a, yana ɗaukar karin magana ne. Wa yamna an yadkhula ilaihi ma yanfa'u, kuma sai ya hana ya shiga abin da zai amfani sa cikin kunne. Duk abin da yake cutuwa ne sai ya bar sa, duk gigara sai ta kub, ko ba da shi ake firba sai ya jiya. Amma aikin alkhairi kuma wa'azi bai ji, sai ga bai da alaka da shi. Wa in dakhala bi ghairihi, bi ghairi ikhtiyarihi, in ko wani abu na alkhairi da zai amfani mutum shiga cikin kunnensa ba tare da shi son shedan ba, afsadahu alaihi, sai ya sauya masa tunanin, sai ya bata masa shi, sai ya kawo masa, sai ya juya masa shi, sai ya bashi sense à l'envers. Sai ga ai abu kaza ne, to ai kaza ne ya kamata a jiya, ba ai ba kaza ba ake nihi, kaza ne. Sai a ta rikici, ai wani ya ci kaza, wani ya ci kaza. Shi kuma iya abin da yake faɗinta wannan shi ne ya lalata masa tunani. Mala ce thumma yaqulu madkhalu lisani ko, sai kuma shi yana amfani da halshe wajen lalata mutum. Thumma yaqulu, sai ya ce wa shiranu 'yan uwansa, abokanansa, qumu ala thaghrin lisani, ku tsayu bakin boda ta halshe, fa innahu thaghru al-a'zam, domin halshe shine boda mafi mafi girma. Shi yasa Annabi Muhammad suke cewa man yadman li ma baina lihiyatayhi, duk wanda ya tsare min abu da ke tsakanin labbansa guda biyu ko gemensa, labbansa guda biyu da kuma cibiyarsa da guwawunsa, ni kuma na masa alkalin cikin aljanna. Aka ce a hadisin al-Imam Tirmidhi alaihi rahmatullahi ta'ala, ya ce a kullun sahiya gabobin dan Annabi Adam gaba 360 ke da mutum, wa'annan gabobin suna zawa suna ci wajen halshe, su ce ya kai halshe, ka ji tsoron Allah, idan ka karkace mu ma za mu karkace, in ka miƙi mu ma za mu miƙu. Shi yasa mutum yana daidaituwa ne da daidaita halshensa, yana kuma karkacewa ne da kuma yadda halshensa ya karkace. Mafi haɗarin tsoka a jikin mutum babu kamar halshe. Mafi haɗarin tsoka a jikin mutum babu kamar harshe. Wani wa yake cewa harshe ka kai wasa da shi domin maciji ne. Ita magana ta fi magana, suka ce ta fi dahin maciji matsala. Harshe ya fi dafin maciji matsala. Dafin maciji idan ya sare mutum ana iya masa nan take, ana yin kafo a jahi wannan dahin ko ya masa allura, amma in ta fita ita kuma ta har abada kenan, ba ta dawowa, kuma tana tafiya an riga an rubuta. Shi yasa Ubangiji ya tsaye umarce mu da mu tsare bakunan mu. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, ai ma'ana kakka furta abin da baka da ilimi akan sa. Duk abin da sani ba kakka kuskura ka faɗa, domin za a tambaye ka akan sa. Sai ce wa huwa qabalatul malaki, shine babban jagora na almaliki na mutum. Shi harshe shine gid ƙarshe a duniya a jikinka, harshe ne. Fa ajruhu alaihi min alkalami ma yadurruhu wala yanfa'u, to ku sanya masa a harshensa zancen da baya amfani sa sai cutar da shi. Duk abin da zai faɗa kai ya faɗa alkhairi, iya abin da zai faɗa abin cutarwa ne. Shi yasa ga akwai wanda shi bai iya faɗan alkhairi, bakin sa bai faɗan alkhairi, duk abin da zai faɗa sharri ne, daga zagi da wacece da ai na taɓa ku labari ko Abu Sufyan, wani bawan Allah da yana da wuya ini ya zo ya wuce bai tura ashe bai zagi ba, kullum sai ya yi zagi. Aka ce wani zagin ga naka musiba ce, ya yi yawa. Aka ce bai iya, wasu ce zai iya, wasu ce ba zai iya ba, zai iya daina. Ce to an aza masa miliyan 1, in rana ta fito ta faɗu aka zo fada aka da tun da sahi hamma da ce rana ta faɗu in bai zagi ba an ba shi miliyan 1. Tun da sahi zuwa marece in ya wuni bai zagi ba ga miliyan 1 ƙasa. Bawa Allah ne ya daure ya jure aka tauri sauran minti 5 rana ta faɗo ce shegiya na canye ta. Aka ce da ka faɗo zagi ne mana. Akwai mutanen da baki su bai faɗin alkhairi, to wannan shi ne ya riƙe halsansu, ya riƙe halshensu, ba su faɗar abin da ke da amfani sai cutarwa. Wamna uhu, sai ya ce ku hana sa an yajri alaihi shay'un mimma yanfa'uhu, ya faɗi abin da zai amfane sa min zikrillahi, irin ambatan Allah kamar Qur'ani. Sai ga ko ya ɗauko, yana ɗauko Qur'ani, sai ga wani abu zai shigo sai ya hana, sai ya kasa karatun Qur'ani.
Wastighfari, da kuma ambatan Allah. Bai iya zauna yi subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wala ilaha illallah, ba zai iya ba, ba zai iya yi ba. In ya ce da hannu sai ce a da hannun ma wahala, sai ce zai sa cikin sallah, yana sa cikin sallah sai kuma yana connecte da mun kula tana sama, sai ga TikTok an turo wani abu, sai shiga kallo. Daga nan fa ya rabu da shi har abada kenan. Ba zai iya ambatan Allah ba. Ya zauna yi subhanallahi bai iya, yayi walhamdulillahi bai iya, yayi wallahi bai iya ba. Wastighfari ne mi gafarar Allah, sai ka in ka ce wani ji tsoron Allah, sai ce to sallah bani. In ka ce masa ji tsoron Allah, akhadhatu al-izzatu bil ithm, sai ce ban sallah ne ka ji tsoron Allah. Wai gani yake sai mutun ya lalace ake tausa ji tsoron, ya ji tsoron Allah. Wa tilawati kitabihi, uwa uba karatun littafin Allah. Ka san fa in kaga Allah ya maka rabon kana iya zauna karanta Qur'ani ko, to wallahi cikin wanda Allah ke so da alkhairi kana cikin su har abada. Ba yadda za a yi mutum ya lalace ta zuciya kuma ya samu damar karanta Qur'ani, bai yiwa bai har abada. Idan kaga akwai alamun kana zama ka karanta Qur'ani, to akwai imani tare da kai, kuma ka ci galaba akan shi ta wannan ɓangaren. To wa tilawati kitabihi wa nasihati ibadi, kuma bayin Allah nasiha, sai su hana shi, a hana shi karatun ai zikiri, a hana shi istighfari, a hana shi karatun Qur'ani. In ma karatu gare shi, ma ɗalibin ilimi ne ko malami ne, a'a, ba zai yi nasiha wa bayin Allah ba, sai ya dawo cikin jahilai ana gardama. Sai ya dawo cikin jahilai ana gardama, ai mace mai kaza ta yi mai kaza, shikenan kawai shi an shiga cikin rudani. Ba nasiha wa bayin Allah, ba yadda za a yi ce Allah ya ce, sai kusa shi wa'azi ballighu fardu kifaya ne, idza qama bihi al-ba'd saqata al baqi ne. To tunda su wannan suna yi, mu ba sai mu yi ba. To ina za a same shi tare da yan tasha suna hira, su ne abokanansa. An samu matsala. Wannan alama ce ta cewa shi ya kame boda kun halshen sa. Wa takallumu bil ilmi nafi, da kuma magana ta ilimi mai amfani. In zai kawo ilimi, ba zai abin da zai amfani da mutane ba, zai za a karu, ya karanta da mutane farillan sallah, sunnoni, mustahabbai. A'a, sai dai abin da zai ɗauko rikici cikin al'umma, kullum zai jawo jaraba da musiba, a ta gardama a kai, a ta surutu, a kasa fahimtar juna. Sai ce wa yakunu lakum fi hadha thagri amrani. To idan ka zo bodar kunne, bodar halshe, al'amura guda biyu za ku samu, za ku iska, azimani, masu girma, la tubaluna bi ayyihi ma zafartum. Kakku da duk kuka riƙe kun dace da shi. Duk abin da ku samu a halshe, to abu guda biyu ne manya manya a boda ta halshe. To kakku damu cewa sai kun haɗa biyun duka gaba ɗaya, ku samu ɗayan ma ya wadatar da ku. Sai ce ahduhuma at-takallumu bil batili. Abu na farin ku sanya shi magana da tabanna, maganar ƙarya. Sai ga mutum gashi nan ɗalibin ilimi ko malamin addini, abin da wallahi al'azim ya san ƙarya ne, sai kuma yana kariyarsa. Abinda ya san ƙarya ce kawai, sai ya dawo yana kare sa. To wannan kakai mamaki da su ba suke kare ƙarya. Idan man shi ne ya musu, ya turo rundunarsa suka ci galaba a kasta halshe. Ga karatu amma ba za a mutane bayani abin da zai amfane su ba, sai kullun tallata abin da ke sharri za a dinga yi. Daga fadala sai karamat, daga fadala sai karamat. At-takallumu bil batil, magana akan abin da yake ƙarya. Fa innal mutakallimu bil batil akhun min ikhwanikum. Wannan fa magana shi ce, ya ce wanda yake maganar abin da ba haka ba, ya zo yana ta ruɗa mutane, wai ai kaza da kaza da kaza da kaza, abin da ke ƙarya ne, kowa ya san ƙarya ne. To ya ce dan uwanku ne, kuma yana cikin min ikhwanikum, dan uwa ne gare ku. Sai ce kai wa min akbari jundikum, yana cikin manyan rundunoninku. Ashe duk malamin da yake tallata ƙarya, to dan uwan shi dan ne, kana kuma yana cikin manya-manyan sojoji na Iblis. Wa awalikum, kuma yana baiwa shi dan gudunmuwa ne, saboda yana ja, yana wurto al'umma ne. Abu na biyu, as-sukutu anil haqq. Ku sa mutum ya shiru akan faɗin gaskiya. Yana ganin ana abu wanda yake kuskure amma bai magana. Yana ganin ana sabon Allah amma sai ya kasa magana. Shine as-sukutu anil haqq. Ga abu ya san gaskiya ne, sai ta kame kame, sai a masa fatawa akan abin da kusan ɗalibin da yake firamare ma ya san ansar, amma sai ta tawili saboda bai son ya fito fili ya bayani. Ko kuma a'a, sai a ce a suwa ne, ai ba su suwa da ba su wa komi. To da kaji musamman shi yasa na ta fara kace idan kaga dan bid'a yana yaban mutum ko, to ya lalace, munafiki ne.
A aqidar Ahlus sunna kan tashar sunna na al-Imam al-Barbahari, ya ce daga lokacin da dan bid'a yana sana'i wa kan malamin sunna, to munafiki ne wannan malamin. Ba yadda za a yi dan bid'a ya yabe ka matuƙar kana faɗa da bid'a, bai yiwa, bai yi har abada. To as-sukutu anil haqq, shi da mutum ya shiru yake faɗin gaskiya. Za sai ka iske fa ba malami ne za a kirayo, za a yi kokowa, sai a ce zo ya buɗe da addu'a. Kokowa ce fa za a yi, sai a ce ya zo ya buɗe da addu'a, kuma sai ya zo. Za a yi wani taro na festival dai, za a yi saro ne kyawu, sai ya zo ya buɗe da addu'a. Su ba sa wa su ce kaza bai da kyau, ba za su yi ba, kuma sun san abin da ake ba kyau kin, amma sai su kama baki su shiru. Saboda mi? Wai kasu bata, kasu ba su bata wa mutane da rai. Shi kuma ɗabi'a ta ɗan adam ko ba yadda za ka bika kowa da kowa, dole sai ka samu makiya, kuma dole sai ka samu masoya. Bai yiwa a ce kowa yana son ka, dan baka yi kowa kyawu ba a duniya. Shugaban halitta ma da Allah ya aiko, ka dibi gidansu fa, sai yana sai aka samu makiya gidansu, kannan yannan babanni su sai suka kiya da shi. Yasu su Abu Jahal me yake da manzon Allah? Ai amin manzon Allah ne. Ga Abu Abdul Muttalib, Abu Talib bai musulunta ba. Ga sunan dangin suna nan da dama, kuma gagarin su Maka aka yi kiyya da shi. To shi kenan sai kai kawai idan dai kawai ka yi kowa kyawu, sai a ce ba a kinka, bai yiwa, kuma sai an yi magana a kanka. Allah ma da ya halicci kowa ko da ya halicci kowa, kadibi shine wani gatan kowane mahaluki a duniya, amma sai da aka waye aka samu tsageru a suka ce ittakhadha ar-rahmanu walada, suka ce wallahi Allah na da ɗan, suka ce ka inna Allah thalithu thalasa, suka ce Allah guda uku ne. Kuma babu jara'a, ba iskanci na duniya kamar ka danganta Allah da ɗanɗa, babu. Suka ce Allah da da. To kai yanzu saboda Allah, wanda ya iya ce ma Allah na da ɗanɗa, me ya abin mamaki dan ya ce bai son ka? Dan an ce ba a son ka, aka yi ma Allah bulantana. Shi yasa wani ke cewa la yaslimul mar'u min qila min qala wala min qila. Bai da za a yi a ce mutum ya kuɓuta ce an ce an ci. Malamai suka ce idan ka ji ba a magana a kanka, ba a cewa komi a kanka, to kai ba kowa ba ne. Amma da ka zan kowa, sai ai magana a kanka. Mun fahimci karatun ko? Masha Allah. Sai ce fa inna sakita anil haqqi akhun lakum akhras. Wanda ya shiru game da bin gaskiya, wanda ki faɗin gaskiya. Lokaci yayi asa kenan mu ko sai mu tashi al-awwal, mu maimaita karatun kenan insha Allah. Lokaci ya riga yayi. Abin da muka faɗa to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kurakure, Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Ubangiji ya ba mu iko da nasara akan fin ƙarfin shidan, kuma wa'annan bododin da kunne da zuciya da halshe da idanu, Allah ya tsare mana su. Allah subhanahu wataala sanya mu wanye lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.